الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, daren da muka saba karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, ko dai Sahihu Muslim ko kuma Sirajus Salik, a wannan masallaci na Juma'a da ke Gombe Line na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji kan malam, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malumanmu na sunna. Allah ke rahama kaburburansu, ya sa sun huta. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir da dukkan masu tallafa masa a matakai na aiki na ci gaban musulunci, Allah ya yi musu kariya, Allah ya yi musu taimako, Allah ya ƙara wa musulunci ɗaukaka. Jama'ar musulmi, yau muna 15 ga watan Al-Muharram, 1446, kamar yadda ake kaddara, kamar yadda hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna. Kuma yau din daidai ne da nawa? 21 ga watan 7, 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi a yau, Sirajus Salik, darasi na 74. Allah ya ba mu ikon fahimta. Kuma kamar yadda muka yi bayani, muna cikin babi muhimmi a rayuwar musulmi da rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Don mutum ko mai wato wautarsa yana so a ce wane ɗan wane, jikan wane, kakan wane. To wannan kuma baya faruwa sai an haɗa aure. In ba haka ba za a rasa dangi da zuriya. Kaga wannan babi yana da muhimmancin gaske. Allah ya ƙara mana fahimta. To mun yi bayani akan rukunan aure da ya fara mana da waliyi, aka yi mana bayani na sharuɗan waliyi, aka yi bayanin sadaki na biyu kenan, aka faɗa mana yadda yake. Na uku, aka yi mana bayanin alkhala'u min almawani'i shar'iyya. Dole ne wacce za a aura da wanda zai yi aure ya zamanto sun kuɓuta daga dukkan abin da shari'a ta hana. Karka je ka auri matar wani, kar ka je ka auri matar da take iddar wani, kar ka je ka auri mace mai harama da aikin hajji ko umra da sauran dai abubuwa da shari'a ta hana. Haka mijin ma kar ya auri mace yana harama da aikin hajji, kar ya auri mata ta biyar, ko ba haka ba, da sauransu, ko marar lafiya wacce ciwo ya kai rai kwakwai mutu kwakwai, kamar yadda ake faɗa, ba a auren mace da irin wannan hali. Haka ma mijin, rai kwakwai mutu kwakwai, baya aure. Na hanin dama da mace da namiji ta yi harama da aikin hajji ko ba shi ba, duka.
Rai kwakwai mutu kwakwai, da matar da mijin duk ɗaya. Mijin yana a rai kwakwai mutu kwakwai ya ce zai auri mata. Matar ana rai kwakwai mutu kwakwai a ce za a aure ta. Haram. Ai dukansu ana magana ne akan dama ana so ne a aure ta don a rage wa magada gado. Ta kaga nan ko ina zai shiga. Yau saboda haka a bar in dai mutum rashin lafiya normal ne, irin mai zazzabi, irin da sauransu dai, irin na normal wanda kowa yawanci yana da shi, ana iya rayuwa da shi. Amma mutum ana cewa to sai Allah, abin da Allah ya yi, ko ba a faɗa haka? To irin wannan ciwo, matar ce ko mijin, ba a aure. Ina fata muna tare. To yau rukuni na huɗu, kamar yadda malamin ya yi bayani, rukuni huɗu ya ambata. To na hudun, الرابع الصيغة بالإفصاح ممن له ولاية النكاح فورا بلفظ دل للدوام، والصمت إذن البكر كالكلام، وزوجت يتيمة بالنطق من كفئها بالنقد خوف الفسق، وشور القاضي وعشرا بلغت بمهر مثل عجلوه كرثبت، وأوقف على رضا ولي كالأبي أقد سفيه أو رقيق أو صبي. Alhamdulillah. Yayi ya ce arrabi'u, na huɗu daga cikin rukunan aure, as-sighatu, sigha. Anan ne fa ake yin ta. Gaskiya wajibi ne jama'a su daina abun kunya a cikin mutane. A ce kai ne mai ba da aure ko kai ne mai karɓar aure, ba ka san abin da za ka faɗa ba, sai ana laƙana maka. Liman ya ce ka ce kaza kaza, ka ce kaza, ana ɗora maka kaman karatu. Ba a yi ne jama'a? To wannan sakacin har ina? Har ka kai a tura ka karɓar aure ko ka ba da aure, amma ka ƙi ka koya shekara da shekaru. Karatun minti nawa za a koye shi wannan karatun? Ina nema wa wane auren wance bisa sadaki kaza, bisa sunan manzo sallallahu alaihi wasallama, in an karasa don saboda da kyautatawa. Shikenan wance ya ce to na aurarwa da wane wance bisa sadaki kaza. A dawo ka ce na karɓa masa. Shikenan fa. Wallahi wani duk kullum ana yi, kuma kana ji. In ma ba kai ka bayar ba dai kana ji ana yi. Sau nawa ka je shaidar aure? A to amma sau nawa ya je aure aka faɗa? Kana so ka kare su kenan kewa ba laifi ba ne? A wallahi ni kam ina jin haushi, amma ya zan yi? A ko idan kuma bai saba da karatu ba ma, don da ya saba da karatu da ya faɗa tsakani da Allah. To saboda haka don Allah, kullum sai an yi wa'azin. Kullum in aka samu kuskure, wani ya kasa faɗa daidai, sai an yi nasiha. To a dage an mutum in neman kuɗi ne, wallahi kowa sai ya iya rana ɗaya. A ba za a faɗa ba. In neman kuɗi ne aka ce ga yadda za ka samu, rana ɗaya sai ka koya. Amma na ga kamar abin wasa ne ƙulla aure. Jama'a, aure sunna, ana so a samu ‘ya'ya, zurriya. A daina sakaci. Arrabi'u sighatu, yin sigha bil ifsahi, da harshe mai fasaha, ka faɗa a gane me aka ce, da wanne yare, ko da wanne yare, ko da Larabci ko da Ajamanci. Kuma harshen da ba Larabci ba shine Ajamanci.
Ka faɗa a gane me aka faɗa. Mimman lahu walayatun nikahi, wanda yake jibintar auren shi zai aurar. Shin uba ne mujibiri? Shin ƙanin uba, wan uba, baffa, ko kuma sauran al'umman da aka ba su walicci ko wasiyi? Muna ji jama'a? Mimman lahu walayatun nikahi. Fauran bi lafzin dalla liddawami. Fauran, ba jinkiri. Na aurar maka da wance ga, ko na aurar wa wane wance akan sadaki kaza, to maza maza ka ce na karɓa masa. Maza maza ka ce na karɓa masa. Da gaggautawa, kun san ayi alfauru kamar tun alwala. Kun gane dalla liddawami, kuma da lafazin nan da aka ce dalla liddawami wanda yake nuna dawwama. Karka ce na aurarwa wane wance a wannan damana. Rani kai ma rani in, ko na aurarwa da wane wance a wannan shekarar, iya wannan shekarar, ko kuma wannan wata, ko shekara 100 ko shekara 1000. Karka yadda ka kayyade, ko ka san ba a kaiwa shekarun. Ai dawamu ba iyaka, amma in ka ce shekara 100 ko 1000 ka yi iyaka, to karka yi haka. Yayi wasamtu iznul bikri kal kalami. Wasamtu, kaga yin shiru na budurwa, kal kalami. In an zo tambayar ta, kina son wane? Ta yi shiru, kal kalami. Kun gane iznuha samatuha. Kun gane ko? Wannan mujibiri shi yake aurar da budurwa, ta yi shiru ya aurar da ita, kaman ta yi magana ta ce tana so kenan. Wanda ba mujibiri ba bai aurar da mace sai ya tambaye ta. Kuna ji? Sannan a sanar da ita cewa ta samu ilimin cewa in aka tambaye ki wane fa, in kika yi shiru fa kin yadda kenan. Tana da ilimin, ba wai dunkun ba ko sun mun bukumun. Wata ta yi shiru din tsabar jahilci ne da sa ta yi shirun, ba ta so. To a sanar da ita wannan ilimin kafin a yi mata hukuncin. Ana sa kuna ganewa jama'a. A sanar da ita cewa in kika yi shiru fa kin amince kenan. To tana da ilimin da ba da ta je da an ce wani ta ce ta yi shiru, to shikenan tana so kenan. In ba ta so ta ce ba ta so. A sanar da ita wannan ilimin. Allah sa muna tare sosai sosai. Wa zuwijat yatimatun bin nutqi min kufiha bin naqd khawf al fisqi. Wa zuwijat yatimatun bin nutqi, mareniya da wasu za su aurar da ita don ba ta da uban da ya haife ta, sai dai masu riƙonta. To za a aurar da ita ta yaya? Ita ta yi magana da bakinta. In ta ce ba ta so, ku barta. Za mu ƙara sharhi in Allah ya so a nan. Kuma min kuf'iha, ku aurar da ita ga wanda ya dace ya aure ta. Karka ce ai mareniya ce, bari in aurar da ita ga wani, ai ba wani wanda zai hana, tunda ba ta da uba. Karka cuce ta. Aisha radiyallahu anha ta yi fassara sababu nuzulul aya, wa in khiftum, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' al-aya. Yace dalili wanda aka ba masa marayu, ƴaƴa mata marayu, sai ya ga yana so ya aure su ko ɗaya daga ciki. Kuna ji? Kuma shari'a ba ta hana ya aure su ba, don babu dangantaka da ta hana, amma dai a hannunsa suke. Sai ya yi niyyar zai ba su sadaki don su marayu ne, ya ba da sadakin da bai kai darajarsu ba. Zai ba da sadakin da bai kai darajarsu ba. Sai Allah ya ce, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci wurin auren marayu ba, ku da kai da kai da kai da kai, to ku bar su. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku je ku auro wanda suka yi muku daɗi daga sauran mata ba su ba. Kuna ji? Masna wa thulatha wa ruba' har zuwa ƙarshe. Sababin nuzul. Saboda haka a nan kar ka cuci marainiya, ka ce za ka aurar da ita ga wanda bai dace da yanayinta ba. Yanayi, tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa bidiniha, fadhfar bi dhati dini taribar yadak. Tana da addini, a aurar mata mai addini. Kuna ji? Tana da kyau haka, tana da dangi nasaba haka, tana da kuɗi haka aka fi so. Amma fa mu sani, idan akwai addinin, kowanne ma ana iya wuce shi daga cikin uku, kamar yadda za mu gani a cikin mukafa'a a shari'a. Alkafa'atu addinu, kafa'a ta haƙiƙa da in ba ita ba aure, addini ne. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ina fata ana ganewa. Saboda haka a iya barin mukafa'a ta ɓangaren kuɗi. Ka samu wani bawan Allah fakiri ka bashi yar sarkin kuɗi na garinku, yar sarkin kuɗin garinku. Wani bawan Allah fakiri tana son sa ce an aure yayi. Ko yar sarki ka bewa ɗan bawan sarki. Misalin yayi ko bai yi ba? Duk da in dai su musulmai ne, in dai akwai, ai maganan kenan, in dai akwai musulunci, akwai addini, to yar sarki za a iya ba ta ta auri ɗan bawan sarki, addininsu duka musulunci, saboda akwai addini. Kuna ji ko ba kwa ji? Saboda haka ma ƙanuwar Abdurrahman ibn Auf, Baƙureshe mai kuɗin gaske, kaza ce Baƙureshe an gama ko? To Bilal ya auri ƙanuwarsa. Bilal baƙin fata ɗan Habasha da bawa ne aka yanta shi. To an gama wannan misalin ko ba gama ba? Kuma wannan dinanin da yawa a cikin tsakanin sahabbai. Kuma duk wannan bai wuce bayanan da malamai suke ba. Ko da Askari nan ku duba babin aure, ya ce wal mansusu alaihi anna al abd al muslima kufu'un lil hurr al arabiyya. Abinda nassi ya nuna mana, abdul muslima, bawa musulmi, kufu'un, ya dace ya auri al hurra al arabiyya, ya balarabiya. Nan ma yayi ko bai yi ba? To mansusu alaihi kuma bai wuce qauluhu ta'ala, ya ayyuhan nas Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Duk daidai ake. Amma malamai suna cewa saboda ƙarin kyautata zaman tare, a riƙa lura da yanayi. Saboda me? Ba shari'a ce ta hana ba, amma 'yar birni, 'yar mawadata da ake kai ta makaranta da mota, har ta gama jami'a da mota, kuna ji? A ɗauke ta a kai ta ƙauyen can na can haka da zanin ta gashi kuɗinsa. To a kai mijin ba zai iya mata wannan ba, ko 1% ba zai iya ba. Kun ga musulunci bai hana ba ko? To amma a lura, kar a samu matsala, kar a ta yaji kullum. Kuna ji jama'a? Dole ka yi bayani, musulunci bai hana ba, sahabbai sun yi saboda ƙarfin imaninsu, amma a lura da wannan. Almuslimu wace maka shine dalili, ƙarfin imani shine dalili, ba rashin yawa ba. Annasu akafa'un ba'dhum min ba'd, arabiyuhum wa ajamiyuhum, hashimiyuhum, quraishiyuhum, idza amanu wa aslamu. Musulmi daidai suke da juna, da ba ƙureshe, ba larabe, Banu Hashim, da ba ajame. Idan suka yi imani suka musulunta, daidai suke a gun Allah, sai wanda ya fi tsoron Allah. Wannan nassosi ba iyaka, amma ana lura da yanayin yau da kullum. Kai ma akwai wanda zai ce ka nemi yar Alhaji wane mana, ko kuma honorable ko his excellency wane, ce wai ni ai ban isa ba. Tana son ka fa, ce kai ina so amma ba zan iya ba. Ko ba haka ba ne jama'a? Saboda yanayi. Kuma abin da ya sa musulunci ya yi wannan, in dai mulki ne ko dukiya, to ba shi da tabbas. Wataran da mulkin, wataran babu, wataran da kuɗin, wataran babu. Kuma kai ma da aka ce kai talaka ne, wa ya ce maka kai ba za ka yi kuɗin ba? Wa ya ce maka kai ba za ka samu mulkin ba? Kaga shi kenan. Muna tare sosai sosai. Bin naqdi, amma a aurar da ita yatima ɗin nan bin naqdi, da kuɗi, ba da dabbobi ba. Sadakinta kuɗi za a bayar. Ku duba ana me naqdi ba me nuqdi, naqdi. Gyara shi zaka yi amma nuqdin ne. Naqdi, kuɗi za a bata. Kaga a nan ana nufin tsabar kuɗi yafi daraja, za ta sai abin da ta ga dama. Aka kawo awaki ka bata, watakila ba sa sayuwa a lokacin, ko kuma araha suke yi, ko kuma kawo tufafi, shi ma ana sadakinsa, ko ka kawo wani fegi ko gona, duk ana sadakinsu, ko saniya ko bujimi, duk ana sadakinsu. Amma tunda yatima ce, ku tausaya mata, ku ba ta kuɗi ta sayi abin da take so. Khawfal fisqi, da aka ga ana tsoron kar ta shiga muguwar hanya. Ba ji ba fiski ba ya daure yake na ba sai ka gyara ba. Khawfal fisqi, tsoron fasikanci. Kuna ji? Wa shuwira alqadi wa asharan balagat Bi mahari mithlin ajjaluhu qad thabat. Wa shuwira alqadi, a shawarci alƙali wurin aurar da ita wannan yatima din, wa asharan balagat, da ta kai shekara 10 aka ga akwai tsoro, to kafin a aurar da ita a shawarci alƙali. Me yasa aka ce a shawarci alƙali? Alƙali a shari'a shi yake lura da al'umma, yau a zo iri kaza, gobe a zo iri kaza, yana gane yanayin mutane, ya fi ka fikira na gane mutane yau da kullum. Bi mahari mithlin, kuma kar ka aurar da ita da sadakin da bai kai sadaki na irin ta ba, saboda tana da kaza, tana da kaza. Ajjaluhu, ku gaggauta ba ta sadakin, kada sabat, hakika ya tabbata haka haka yayi. Aw qifala rida waliyin kal abi aqda safihin aw raqiqin aw wasi aw sabi. Aw qif ala rida waliyin, ka tsaye da aure akan yardar wali, kal abi, wali kaman uba. Wannan aure za a tsayar aqda safihin, wawa kawai ya je aure waliyinsa bai sani ba, a tsaye da auren ala rida waliyihi. Kai majibincin wali wawawa ne, babansa ne ko an bar masa riko, ka yadda ya aure? Kuna ji? In ya yadda shi kenan, in bai yadda ba aure bai yi ba. Aw raqiqin, ko kuma bawa, kana mallake da bawa, kawai bawa don rigima ya je yi aure, sai ka yadda kai uban gidan bawa. Aw sabi, ko kuma yaro ƙarami yayi aure baka sani ba, kai ubansa ko kuma mai riƙonsa, sai ka yadda da auren ya tabbata. In baka yadda ba aure bai tabbata ba. Yayi ko bai yi ba? Akwai tambaya? Za mu karanta sharhi, minti nawa ne sauran? Na'am. Ban ji ba. A ina ne? A darasin ne ba? A darasin da muke yi? A darasi ne, darasin wannan wurin za ka tambaya tukun. Akwai wanda zai tambaya a darasin nan? To me ina kan tunda ba wanda zai tambaya. Tambayar ka mece ce? Ya auri mata? Na. Ta yi shekara guda a gidansu? Bayan ta tare a gidan mijin? Yaji ta yi ko sakinta ya yi? Sai ta tafi gidansu? Shi kuma ya barta ta tafi gidan har shekara guda? Ya bi ko bai bi ba? To an bincika an ga laifi na waye? Laifinta ne? To me tambayar?
Shekara ɗaya nan da ta yi
Ba wani abu, ai matarsa ce. Ba zai ɗaura wurin. Waye sun ce hima balle ya ake ɗaura shi? Shi dai in ya ce ya sake ta, aurensa na nan, sai dai in ya sake ta, ko kuma ya ta ba shi khul'i ya karɓa. Khul'i shine musayan sadakinsa da ce ga kayanka, aure babu, sai ya karɓa, to aure ya ƙare. Kun gane jama'a? To zai yi mu karanta sharhin ko? Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Sai ya ce, thumma shara'a yubayyinu ar-rukn ar-rabi'. Malam ya ce sai malam ya shiga bayani akan ambaton rukuni na huɗu. Faqala, sai ya ce, ar-rabi'u, Rukuni na huɗu na aure as-sighatu, yin sigha, lafazi da za a yi amfani da shi. الركن الرابع من أركان النكاح الصيغة التي يتم بها العقد, wacce da ita ne ƙulla aure yake cika. Lichtimaliha ala al-ijabi wal qabul, don ta tattaro bayarwa da karɓa. Dole a samu bayarwa, a samu karɓa. Bil ifsahi, da bayani mai fasaha, ai bi lafzi sarih, da lafazi a bayyane, babu wani kinaya, babu wani jirwaye da kamar wanka, a faɗa ƙarara an aurar da wance ko wane ya aurar da wance. Wani lokaci mutum ya ce an aurar wa wane, waye aurar masa ba a sani ba, bina'ul majhul. Kai wali ka ce na aurarwa da Muhammadu Fatima akan sadaki naira kaza, shi kuma ya ce na karɓa wa Muhammadu auren Fatima akan sadaki naira kaza. Kar ka ce an karɓa masa, wancan an auren ce na karɓa, kuma ba tasa bace ba. To dai suna faɗa haka, wai ya karɓa. Ka karɓa naka kenan fa, ka karɓa ma Muhammadu. Sarih, kuna ji? Wala taktafil isharatu, banda ishara, ai nuni, kaman a faɗi maganar da an karɓi auren. Walal kitaba ma al-qudra ala nutqi, kuma in dai za a iya magana to rubutu ba zai bai isa ba, amma kurma da kurma sai ya rubuta ya bayar da auren ga wanne, shi kuma mai karɓa ya ce, ko mai karɓa wani ya ce na karɓa masa a rubuce. Wannan ba sa iya magana kenan. Amma in za su iya magana to dole a yi magana ɗin. Yayi wa tu'tabaru sighatul mafhuma, kuma ana la'akari da sigar nan wacce ake fahimta, mimman lahu walayatun nikahi, ga wanda yake da jibintar aure, min waliyin wa zaujin aw wakilihi, ko dai waliyi ko mijin da kansa, wato wali mai aurarwa, ko zauji ko kuma wakilin mijin. Mai bayarwa kan duk mai bayarwa waliyi sunansa, ko uba ne ko ɗan uwa ko wani mutum da aka sa, amma mai karɓa ko dai mijin ko wakilin mijin. Bani ya tiya kullum minhuma bi ibaratin tadullu ala dawami, kowa a cikinsu dole ya kawo bayanin da ya nuna dawama, banda irin auren Shi'a. Kuna ji? A ce kwana kaza. Wal istimrar, kuma aure mai dorewa, mai dogewa, ba san ranar karewarsa ba sai Allah. Misal an yaqula al waliyu, kaman wali ya ce an kahatuka aw zawajtuka ibnati fulana, na aurar maka da diyata wance, in kana mujbaran, in mai iya tilastawa ne kenan. Aw wakilati aw wakkal aw me aw muwakkalati, kowace aka ban wakilci, in kana ghaira mujbirin, idan ba mai iya tilasta ba ne, na aurar maka da abar wakkalawa na wacce aka bani dama in aurar da ita wance. Wa yaqulu zawju aw wakiluhu, miji ko wakilinsa ya ce qabiltu wa raditu, na karɓa na yarda, aw raditu, walau qamat qarinatun ala al-hazli wal mazhi haythu kana rashidaini. To idan ma aka fahimci wasa suke yi wa juna, kamar da wasa suke yi, alhazlu wargi, wal mazhu wasanni, a ce to ba a wasa da aure, to aure yayi inda suna da hankali, ko wasa suka yi yayi. Kun gane jama'a? In dai hankaltattu ne, ko da wasa suka yi yayi. Shi yasa thalathun hazluhunna jiddu wa jidduhunna jiddu.
Abu uku wasansu gaske ne, gaskensu ma gaske ne. Daga ciki akwai aure, akwai 'yanta bawa, wa fi riwaya akwai kome, haka saki ma, duk ba a musu wasa. Ya ce ai da wasa nake yi, da wasa ya cika yayi. Iz an-nikahu yan'aqidu bil hazli ka talaqi wal itqi, domin shi aure yana kulluwa da wasa, yana kulluwa da wasa kaman saki, kaman 'yanta bawa. Aje mai gida a yanta ni man, to wato a yanta ka ko? To je ka an yanta. Wai yana masa gatse ko? Yaro ya kama ko bawa ya kama tattara kayansa. Kai ina za ka je? Mai gida ka yanta na yi. Kai baka san wasa ba ko? To shari'a in aka kashi kara dole ya bashi ya tafi. Ba a wasa da yanta bawa. Matarka kana zaune kawai tana yi maka, ta fi ka wayo ko kuma ta fi ka ilimi, ta san wannan lungun duka. To sake ni mana in za ka iya ko in ka isa. Shi kuma yayi washi namiji ko ce to na sake ki din. Shikenan ta kama sai ce a wato ke baki san wasa ba ko? To wasa ya cika. Ka gane ko ba gane ba? Ka saki mace saki ɗaya ko biyu, tana idda a gidan, za ka riƙa ba ta abinci har ta yi idda ko? Kawai sai ta ce mai gida ka mai da ni mana. Kina na mai da kito. Ce shi kenan sai a ce a kawo cefa ne. Da ba ita ake biyo cefa ne ba. Kawai ya kawo cefa ne ya wuce ta. Ah, mai gida ka ce ka mai da ni. Cike ba wato baki san wasa ba ko? To ban mai da ke ba. To ya ta mayu daga lokacin mai wannan duk wani haƙƙi na aure sai ya bata. Sai dai ya ce ya sake sake ta kuma. Kome kenan shi ma ba wasa. Misalan sun yi ko ba su yi ba? Walau lam yusammi zawju talaqan, ko da mijin bai ambaci saki ba, in dai ya faɗi abin da yake nuna saki, to sakin ne. Fatasmiyatu talaqi shartun fi sihhati dukhuli kama taqaddama. Shi wato ambaton sadaki a wurin aure sharaɗi ne na saduwa, ba sharaɗi ne wato na ƙulla aure ba, ko da bai ambaci sadaki ba. Ina fata an gane. Ko an yi auren ba sadaki aka yi irin wannan fato, hukuncin ya haushi ba. Kar a ce ai auren an yi shi ne bai ambaci sadaki ba, to wannan hukuncin duk ya haushi. Dama an yarda ai auren ba ya ambaci sadakin ba, ai nikahu tafwid. Wani dibal bada'atu fi sighatil aqdi bi thana'i ala Allah wa salati ala rasul, ko ala Allah wa salatu wa salamu ala nabiyhi lil husul al barakati. Ana so in za a kulla aure, ba aurar min na aurar maka, so samu alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi ahalla an-nikaha wa harrama az-zina, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, alhamdulillahi alladhi khalaqani wa khalaqakum wa sawwarani wa sawwarakum fil arham kayfa yasha, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ko lafazi mai kama da wannan, sana'u ala Allah shine na fara yi, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam shine na biyo, da ba sai wannan lafazin ba. Duk lafazi sana'u ala Allah, duk lafazi salati ga annabi an fi so a gaba da ya ce to wa ba'adu, Ni wane kaza, a matsayina na uban ɗiya wance kaza, na aurarwa da wane wance kaza akan kuɗi kaza sadaki. Shi ma ya fara, shi ma ya yi. Kuna ji? To shi kenan sai a ce an shaida. Kuna ji jama'a? Wa nudibal bada'atu fi sigatil aqdi bi thana'i ala Allah wassalat wassalamu ala nabiyhi li husulil baraka, dan saduwar albarka ga auren. Kuna ji? Wa taqdimu wali zawjati fi dhalika. Taqdimu. Gyara shi za ku yi. Kai nakan ka gyara ne ko a wanne ne nakan daga an gani? Yawwa. To yanzu kai in kaga kuskure da zaka gyara. Kana da matsala. Naka daidai ne amma kana da matsala ai. Baka da littafi ina zaka yi dan jotin din wata kalma. Eh? Ni dai ba ni da na wayar, amma da na karanta na ce kai, dole a gyara. Wa taqdim, ana so wali ya fara. Kuna ji? Sannan mai karɓa. Amma kuga akasin da yauci yadda ake yi ko? Amma ba komai duka. Allah sa mun gane, kar wani je ce bai yi ban an yi. Wa taqdimi wali zawjati fi dhalika. Fa in ba da az-zawju aw wakiluhu ajza'a. Kuna ji? Mijin ne ya fara nema kamar yadda aka saba yi, ko kuma wakilin mijin ne ya fara nema kamar yadda aka fiye yi, ajza'a, ya isar. Muna tare? Ba za a tsaya ba kenan yau. Ko an sa? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai mai tambaya a sharhin? Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wannan as-sana'u ala Allah wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama a wajen ɗaurin auren da kace, shi da yake mu a nan akwai wanda ake ajiyewa ya gabatar da waɗanda za su yi siga. Shi in ya riga ya wadatar. Kowa in ya zo a cikin su.
Kowa sai ya yi. Ai shi wannan da yake gabatarwa din, ai a ka'ida ma ba shi da muhalli. Ko ka gan shi a nan? Daga mai bayarwa sai mai karɓa. Saura duk sunansu shaidu. Mu dai da yake abin ba ilimin sosai, yawanci in ba a samu wanda zai jagoranci abin ba, a kulla shirme a tashi. To kaga akwai buƙatar wani ya jagoranci abin, amma kuma ai ba za ka gan shi a rubuce ba shi wannan din. In shi ne, amma na ce ai ba kai baya rubuce. Yawwa, to shine kawai na faɗa. Na ce ai ba wai laifi ba ne, amma dai ba za ka gan shi a rubuce ba. Yana da amfani kuma don sau da yawa yanzu muka yi magana, wani ya ɗaura aure sau 20, amma in an zo yadda zai faɗa ya ce ya aure ɗin ma sai an koya masa. Wanda zai karɓi auren ma wadda yawa sai an koya musu. To kaga in ba mai shiryarwa ɗin aka yi shirme aka tashi, to ai kaga ai ba kyau. Ko suka yi auren zuwa lokaci kaza saboda rashin sani. Na'am, akwai wani?
Sannan na biyu, da ya yi kalmar wayun dabu a wurin.
Ana so ne.
Yawwa, to in an samu kuskure sai ba su yi ba, auren ya yi.
A'a. Ai akwai abin da yake sunna ne ma, amma ba ya bata auren. Bare mustahabi. Mustahabi ne. An yi dai an fi so, in ba a yi ba kuma aure yayi. Na'am. Alaikum salam, ga wani nan. Wa alaikum. Eh, ba ni na faɗa ba, a rubuce na gani. Haka ne? Eh. Kuma ba a wasa da kome.
Mu ba a wasa da sakin aure, na'am. Da yan tabawa.
Uban yarinya ya ce ya ba wa mutum yasa. Babu shaidu, za ka yi ɗaukar da kuɗi ko ina?
Eh, sai dai in baka karɓa ba. Sai dai in baka karɓa ba.
In ka ce ka karɓa, ko za ka yi ɗaukar da kuɗi?
A'a, tsaya mana ka ji. Garaje ga dabi kenan. To kai kana so ne ka ɗauke ta ɗin da kawai. Shi yasa aka ce komai kankantar ɗiya, ko jiya aka haife ta ko yau. Wani ya ce an yi masa haihuwa jiya ko yau, sai wani ya ce ina ma za ka aurar min? Dukkan su mahankalta, uba ne ɗayan, ɗayan kuma mai son auren. Ya ce kana son ka aure ta? Ce ina so. Ce to na aurar maka ita. Ce to na karɓa. To magana fa ta girma. Yanzu kawai ana jira ta girma ne a kai masa. Aure ya ɗauru, shi yasa ba wasa ɗin. Ai dama sadaki daga baya ake, ko an ambata daga baya, ko an ambata a lokacin duk yayi. Kaga ai baka ce shaidu ba ma. Shaidu da sadaki ana iya barin su daga baya. Ko da ya ce na aure maka, ce na karɓa, wallahi auren yayi. Sai a ce to sadaki fa? Ce zan bayar. Shaidu fa? Zan faɗa musu. A'a, ba su isa ba. Wace maka? Shaidu banda mai aurarwa, banda mai karɓa, a samu mutum biyu kalla adalai. Ba wani mai karɓa da mai aurarwa ba shaidu ba ne su. Haka aure yake. Mun gane jama'a? Kai ka gane naka? Ka gane? Karka yadda ka aurar da diyarka ko mai kankantarta. Yawwa, in kai kuma ya auru.
Ba a wasa da aure.
Eh.
Auren da aka ɗaura shi ba alwali.
Kamar yaya?
Akwai wanda za ka tsakanin da muka samu abokanai. Kamar kwanaki ya faru a Bauchi, na ɗaura BBC. Tsakanin saurayi da budurwa ne. Ita ce samo abokanansa kuma da kawayen da ita na aure. Ya ba ta, ni na aure ta. Kaza, mun su kai. Wannan abin an ɗaura shi a BBC.
Wannan iskanci ne. Ka gane ko ba gane ba? Irin masu son a gurɓata al'umma, a yi ta haihuwa ba aure. Sai an gawo yanzu muka sai da waliyi. Waliyi ɗin nan mujibiri ko ghairu mujibiri, ko kai da ka haifi diyar, ko wanda ka tura ya ba da ita, ko kuma in ba wannan a samu ɗaya daga cikin al'ummar musulmi ya aurar da ita. In ba sarki ko wani gwamna da zai aurar da ita, dole ne, fardu aini ne, in kai kaɗai ne dole sai ka aurar da ita. Idan kuma akwai masu aurarwa da ya fardu kifaya, dole ne. Mace ba ta aurar da kanta, fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. Mace ba ta aurar da kanta, mazinaciya ce take ba da kanta a ba ta kuɗi. Saboda haka wannan iskanci ne kawai da ake so a bullo da shi a cikin al'ummar musulmi. Akwai wani? Wani biye ce shi? Baya? A shawarci alƙali in ta kai shekara 10. Don alƙali na ce shi ya fi sanin yau da kullum. Gobe an kai masa kes, jiya an kai masa, watan da ya wuce an kai masa, ya san yadda zai duba wanda za a aura da wacce za a aurar, ya duba ya ga dacewa ko rashin dacewa. Kuma nan ma mustahabbi ne, zai faɗa maka, mustahabbi ne a shawarci alƙalin, zai faɗa nan gaba insha Allah. To yau sai gari ya waye. A to kuna ta daga hannu, ga wancan ma ya daga. To bismillah na ƙarshen.
Ana so a yi da yaren da ake sai ya zama cewa za a aurar wa mutum mace ko kuma wanda zai aura. Iya da sunan da aka fi Sani amma ba sunansa ne yanka ba.
Eh.
Shi za a iya amfani.
Sosai ma, sosai ma. Ana ce wannan sunansa Ibrahim, kuma an fi saninsa da Ɗanladi. Da ka ce Ɗanladi, kowa ya sani, shi kenan aure ya yi. Haka kuma Fatima, ka ce Fati ko Kande, ka gane, da ka faɗa kowa ya sani, aure ya yi. An san wacce aka aurar, an san wanda ya aura, shi kenan. Na ƙarshe. Alaikum salam. Na
Auren yarinya suna karama, sai ta girma, sai ya so sai ya
Sai ce ya fasa, dole sai ya sake ta mana. Ai auren ba wani daban-daban ba ne dan karama ce. In bai sake ta ba, in ya fasa, dole ya bai ce sai ya faɗi kalmar da take nuna saki. Ka gane? Ba wai zai ce shi kan ya abun ya wuce da haka ba. Dole sai ya sake ta. Kuna ji? Kuma Allah ya sauwaƙe, da a ce da za ku yi tambaya ma, ku ce da aka yi auren tana ƙaramar sai mijin ya mutu, ya za a yi ta kaba? Duk wani abin ado ba za a yi mata ba. Eh, duk wani abin tana ta kaba a diyar a wannan lokacin. Duk wani abin ado, in dai rashin ta ba cutar da ita zai yi ba, to za ta zauna haka har ai wata 4 da kwana 10 ta gama idda. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sallam.
Muna addu'a mallam Allah ya.